Yana gadara a tafi a tsallaka titi a gani. To an tsallaka titin, Allah kuma ya nuna mana lokacin zaɓe mu gani. Kuma fita yanzu aka fara a gwamnati, domin babu yadda za a yi kuma da mutane bayi Kwankwaso a wahala mutane lokacin wahala ku sakan mana, amma yanzu an kafa gwamnati sai wanda kuka dama zai amfana. Wannan zalunci ne bakin kirin, ko muna Allah wadare da shi, sannan kuma ba za mu yadda ba. Kuma in Allah ya da zaɓe na 2027 sai mun nuna wa 'yan Kwankwasiya cewar Allah ne yake bada abu ba su ba. Abin da ke gaya wa al'ummar jihar Kano da kuma tarayyar Najeriya shine mutane fa kowa yanzu buƙata ta take sa ya shiga kowace irin harka ta siyasa, domin ita siyasa nan duk haɗakar da aka yi kowa ya zo da buƙatar sa ne. To shi Kwankwasiya da kuma Kwankwaso ba haka bane. Shi abin da yake nunawa wato sai wanda ya ga dama su suke bayarwa, su suke sauke mutum a irin bayanan da yake faɗa a baya, su suke ɗora mutum kuma sun ba shi igiyar zarge kansa, ko dai zarge kansa ko yayi kaza ko yayi kaza. Wanda ni kuma na sani a harka ta siyasa kowa buƙata ce take kawo shi, kamar yadda shi mai girma Kwankwaso da kansa buƙata ce take kawo shi. Kuma idan ya ga bukatarsa ba za ta biya ba a PDP, ya fita daga PDP ya koma APC. A APC da ya ga nan ma bukatarsa ba za ta biya ba saboda wasu dalilai, ya sake fita ya koma PDP. A PDP karo na biyu nan ma da aka hana shi zonal chairman, bukatarsa ba za ta biya ba tunda bai samu zonal chairman ba, wannan tana takarar shugaban kasa, ya sake fita ya dawo jam'iyyar NNPP ya karɓo ta daga gurin masu ita. To a gurin masu ita ma da ya karɓo kuma daga ƙarshe bayan duk bukatarsa ta biya, domin shi bukatarsa a duniya a lokacin shine ya ga sunansa a ballot paper na takarar shugaban kasa, kuma NNPP ta ba shi dama ya ga sunan nasa ya zo na huɗu. To amma ya ci an jam'iyyar ta ci gwamna, an ta ci sanatoci, ta ci reps, ta ci yan majalisar jiha da na tarayya da komai da komai. To shi kuma sai ya kasa gane ni'ima ta tarayya da aka yi da jama'a. Ba ka iya cin zaɓe kai kaɗai, dole sai ka haɗu da mutane. To shi kullum abin da yake nunawa shi shine alpha and omega na duk tafiyar da za a yi ta siyasa, da kuma ba haka bane. Ya kasa ganewa cewa wani buƙata ce ta kawo shi ta zama kansila, wani buƙata ce ta kawo shi zama gwamna, wani buƙata ce ta kawo shi zama shugaban kasa, kamar irin ta tasa buƙatar shi. To shi ya yarda lokacin wahala ya saka wa mutane su tafi su yi wahala, amma idan in aka samu gwamnati kuma sai wanda yake so sai zo sa tebur da kujera ya ishi shire sai wanda ya ga dama, wanda kuma siyasa ba haka bane. Ya kamata ga babban misali, 1999 Kawu Sumaila, mai girma sanata Kawu Sumaila, Kwankwaso kansila ma hana shi a local government ɗin ta Sumaila. Ni ina raye, ya fito dan majalisar jiha ya hana shi, ya fito ciyaman na local government ya hana shi. Mutumin da ya hana ka kansila a 1999 shine kuma a 2023 da san ransa zai baka takarar sanata. Ai kaga Allah ne yake. To da haka fitar su Sagiru Koki da ire-iren waɗannan mutanen, kowa yanzu ya tabbatar Kano ta Kudu gaba ɗaya dama Dulmuri Ƙofa ne kaɗai ya rage, shi ma jiya ya koma APC. Ka Kano ta Kudu automatically ta fita daga hannun Kwankwaso. Kano ta Arewa inda su Barau Maliya suke, dama ana haɗan ma ba mu ci ta ba, ballantana yanzu wanda yake jigo a gurin deputy gwamna ne baya iya cin zaɓe. Dan majalisar jiha na yanzu na Gwarzo dan APC ne, deputy gwamna baya iya cin zaɓe a area, kuma shine wanda ya fi kowa girma a gurin. To kaga Kano ta Arewa ma za a iya cewa ita ma ba ta NNPP ba ce, Kano Central ce ta rage. To ita ma Kano Central ɗin, Dala Alma Ɗaki ya fita da Kwankwasiya, yau gashi Injiniya Sagir Koki shi ma ya fita da Kwankwasiya. Nasarawa Local Government, Nasiru Gawuna yana nan, Malam Ibrahim Shekarau, ga irin mu ma muna Nasarawa Local Government. Kaga akalla a Kano Central ɗin nan a yanzu, iya yanzu kawai an masa illa a ƙananan hukumomi guda uku, bayan kuma wasu 'yan majalisar tarayya ma za su fita na Kano Central ɗin. Kano Central ɗin da ake gada da ita cewar ita ce stronghold, wato mafi ƙarfi ta Kwankwasiya, to ita ma yanzu Dala ba ta tare da su, municipal ya fita, mu ma Nasarawa ga shi mun fece. To kuma wasu ma za su sake fita. Kuma wannan duk yana faruwa ne saboda rashin girmama mutane da ake yi da cin zarafin mutane da nuna wato ɗaukan iko na Allah mutum ya ba hannunsa, ya riƙa cewa shi ne yake bayarwa, sai ya ga dama za a tsaye da kai, kuma in aka tsaye da kai kowa ya kai sai ka ci. Sannan in mutum ya ce ba haka bane, shi yana gadara a tafi a tsallaka titi a gani. To an tsallaka titin, Allah kuma ya nuna mana lokacin zaɓe mu gani. Kuma fita yanzu aka fara a gwamnati, domin babu yadda za a yi kuma da mutane bayi Kwankwaso a wahala mutane lokacin wahala ku sakan mana mu tafi a sha wahala, amma yanzu an kafa gwamnati sai wanda kuka dama zai amfana. Wannan zalunci ne bakin kirin, ko muna Allah wadare da shi, sannan kuma ba za mu yadda ba. Kuma in Allah ya da zaɓe na 2027 sai mun nuna wa 'yan Kwankwasiya cewar Allah ne yake bada abu ba su ba.